Mun yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah mun yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci da cijon arziki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Balalau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na. Kafin mu shiga karatu akwai jawaban da zan fara gabatarwa game da halin da al'umma ta cinci kanta a ciki. Sanin kowa ne an wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya babban rashi, rashi wanda ya daɗe bai girgiza su ba, shine rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ba ku hankuri, Allah shi ba ku hankurin abin da kun rasa. Wato abin da annan shine wasu 'yan uwa sun zo sun yi maganganu, kuma maganganun sun zamo lehi. Alhalin ƙa'ida albadi azlamu, wanda ya fara shine mafi zalunci. Dama ramau ta bi farau zafi. Lokacin da Dr. Idris Abdul Azizi Bauchi rahimahullahu ta'ala ya rasu, babu abin da ba su ce ba. Sun faɗi muyagun maganganu baƙaƙe akan Dr. Idris Abdul Azizi. Sun ce ya mutuwa mutu ya mushe ne.
Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza.
Ko? Hasali ma har waƙa suka yi na cewa yana cikin wutar jahannama. Suka bakanta mu ahalin sunna rai. Yau duk wanda an masoyanka an ka ce maka yana wuta baka jin daɗi. Ko? Manzon Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. To lokacin da su waɗannan yaran marasa kunya suka tasa Malam Idris Abdul Aziz gaba suna zagi ne, suna aibata shi, suna cewa bai mutu da kalmar shahada ba. Lokacin manyan shahunan ɗariƙa suna ji ba ji abba su yi ba, suna gani ba gani abba su yi ba, amma suka yi kunne uwar shaggu. To su kuma ƴan uwa suka ce Allah nuna mana ranar ramuwa, kuma sai Allah ya kawo ta, kuma suka rama, kuma ramuwa ta yi. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah mu yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci da cijon arziki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Balalau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na. Na rantsa da Allah duk wanda ya mutu da aƙida kowa Allah ne kafiri ne, kowa ya shi wallahi. Duk wanda ya mutu da aƙida cewa kowa Allah ne wallahi kafiri ne. Duk wanda ya mutu da aƙida cewa salatul fati ta ya salatin manzo Allah wallahi kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa kafiri ne. Babu yadda za a yi Allah ya aiko manzon Allah da Qur'ani a ɗauko wata tsidan na salatul fati a cewa ta yi Qur'ani. Qur'ani fa wanda in ka karanta harafi guda lada 10, harafi biyu lada 30, harafi uku lada, harafi biyu lada 20, harafi uku lada 30. Don haka da a ce tun farko kun kulle wannan ƙofar, da wannan abun ba zai faru ba. To amma sai kuka saki jiki kuka yi kunna uwar shagu, kuka bar waɗannan fitsararrun yara suka ci zarafi, suka ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. To su ba su san Malam Idris ya yi da she kuma da she ne ya da su, ya kyankyashe kuma ya kyankyashe abin da kyankyasa.
Sai aka samu su Dr. Idris Abdulaziz masu ɗimbin yawa, wa'anda la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsaron zargin mai zargi. Sannan 'yan dariƙa saboda suna dabgai ɗibgaggu, wai suna kiran wai a kama Baffa Hotoro. To don me za a kama shi? Shin Baffa Hotoro ya fara wa'annan alfazun ko kuma su? Me yasa lokacin da su sun kai ba a kama su ba sai yanzu? Da ɗaya kun bai da ahalin sunna ɗayan mora, kuna ganin su cewa su jami'an tsaro halin naku na don ku an kai su. Ai su masu hankali ne, in ku ba ku da hankali. Kuskure ne kun aikata shi. Babban abin da za a yi tun da yanzu ana wanwan a gyara. Duk wanda wani nashi ya mutu, in dai baka yin lafazi mai kyau a kai da kai shiru. In baka yi buɗe baki ka ce Allah ya ji kanwa ne ya gafarta mai, to kai shiru. Lafazin jama'a kun fahimta. Ba wai ana magana akan bid'a ba. Ita bid'a in mutum ya mutu akan bid'a, bid'a in ba mukaffira bace, jaza a neman mai gafarar Ubangiji. Amma mutum ya mutu akan aqida wa ahlu wahdatul wujudi, komi Allah, wallahi wannan kafiri ne, kafiri ne. Mutum ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah fama fihi ghairu, halittu dukkanin su Allah ne, babu abinda ba Allah ba cikin halittu. Mutum ya mutu da aqidar cewa al-abdu rabbu wal abdu rabbu wal rabbu abdu, wai al-abdu rabbu, bawa shine Ubangiji, wal rabbu abdu, shi kuma Ubangiji shine bawa. Ya za a yi ka mutu da wannan aqida kuma ka shiga aljanna, tunda aljanna ba gadon uwarka bace, ba gadon ubanka ba ne? Ya za a yi kana cewa baba uban Allah in yasi kuma ka mutu ka shiga aljanna in ba tuba kai ba? Ka ce baba uban Allah in yasi, wai an ce Allah bai da uba, to bai da uba shi shege ne, yana da uba ne in yasi. Me wannan aqida kuma ya mutu shiga aljanna kuma bai tuba ba? A in ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba wallahi ba zai shiga aljanna ba, ko kamshin ta ba zai ji ba. Ana waƙoƙi na kafirci, na zanga-zanga wa Allah subhanahu wata'ala, ko mutum ya mutu da wannan aƙida. Ya za a yi mutum ya mutu da aƙidar cewa in mutum bai bi Shehu Ibrahim ba sai su taka waya ne ko manzo Allah ne? A ce mai musulmi. Jama'a, ya ku Ahlus sunna, sunnan nan da kuke akai ku tsaya akan ta, no going back. Wallahi shi yasa in mutum bai da istiqama sai ya samu zamiya. Duk rashin istiqama ne, rashin istiqama ne. Fejin ƙungiyar Izala JIBWIS ta rubuta ta'aziyya. Bayan ta rubuta ita da kanta fejin, wadda na rantse da Allah ba kowane ahalin sunna za a wa rasuwa ba a rubuta ta'aziyya a fejin. To bayan an rubuta a fejin, sannan shugaba Balalo shi ma ya zo rubuta ta'aziyya a fejin shi, sannan Malam Kabiru Gombe shi ma ya rubuta, sannan malam wannan a Sautin Sunna shi ma ya rubuta, sannan Malam Jalo Jalingo shi ma ya rubuta. To wai mina na kusa ku karantar da mu? Shin maganganun da kuka faɗi a baya ƙaryata kuka yi? Tambayar za mu yi, maganganun da kuka faɗi a baya ƙaryata shi ne mafhumul kalam. In dai ƙaryata ta kuma al'umma bayani shi ne ya kamata tsakani da Allah. In dai ƙarya kuke yi abubuwan da kuka faɗa, to yanzu ku faɗi mana. Amma mu kan da muka iddila'i cikin littafin Allah da suna ta manzo Allah, mun san kun mutu akan aqidar cewa komi Allah ne, kafiri ne. Malam Kabiru Gombe babu ƙoƙarin da bai ba, ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari akan mi kafa tauhidi, amma an samu jarabawa, kuma babu abin da ya gadar da wannan jarabawa in ba siyasa ba. Tun da ɗan shehi abokinsu ne, ana haɗuwa wurare mabambanta, gani aka in ba a haito an kai mashi gaisuwa ba, kamar ƙila akwai matsala. Matsalar mi? To kuma sai ya zo shi wanda kun kai gaisuwa don shi sai kun ya taku. Wani zaki abbe ba shekaran jiya ne ya shi koyo shi, ya ce su an haife su Muhammadawa ne, su kuma Wahabiyawa an haife su ne suna matsayin mi maƙiya manzon Allah. Akwai zagin da ya kai haka a ce maka maƙiyi manzon Allah? Ku kuna musu mujamala, ba su muku mujamala. Kuna musu kara, ba su muku kara. Wallahi Ahlus sunna ku ji tsoron Allah. Wallahi gaskiya guda ce. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko ba haka ba? Babu wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Kuskure ya riga ya abku, a gyara, a gyara, shikenan. Yawa kuma kusakuran naku ba za su fitar da ku daga sunna ba mutlaqan. Eh, kun samu zamiya, ku gyara, ku gyara. Wannan kawai shine.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi kawo mana aminci, shi kawo mana zaman lafiya. Ahlus sunna waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala shi tatar da mu. Sai.